Injiniya, muna yi maka maraba da shigowa cikin wannan shiri mai albarka. Da farko dai muna so mu ji cikakken sunanka da takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So alhamdulillah, da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara gabatar da wannan maudu'i insha Allah. Da fatan yadda za mu fara lafiya, Allah ya sa mu idan lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To alhamdulillah, kamar yadda ɗalibi ya tambaya cikakken a taƙaice tarihi na da sunana da rayuwa, to alhamdulillah zan ɗanyi a taƙaice saboda lokaci. Sunana dai Sunusi Sabo Sagagi. Sunusi Sabo Sagagi. Ni haifaffen unguwar Sagagi ne a cikin birnin Kano. Kuma an haife ni ne a shekara ta 190 da 190 da 170, ko in ce 1970 dai, 1970. To alhamdulillah, farko na yi karatun firamare kamar yadda kowa yake yi. Na fara tun daga aji ɗaya zuwa har aji, lokacin da muka shiga makaranta aji bakwai ake yi, ba aji shida ba. Daga baya aka dawo ake aji shida. So na gama, na yi karatun firamare. Daga firamare na tafi secondary school, wanda na yi secondary school. Da na gama secondary school na tafi polytechnic, na yi karatu, na fara da diploma. Da na gama da diploma na tafi na yi advanced diploma. Sannan na tafi na yi HND. Da na gama HND kuma na huce jami'a na yi degree. So da na gama degree na kuma huce jami'a na kuma yin masters. To alhamdulillah, wannan shine dai ɗan takaitaccen tarihin rayuwa na karatuna. To alhamdulillah. To ba da bayan haka sai gwagwarmaya kuma ta rayuwa yadda ta taso. Bayan da na gama karatu, insha Allahu ta'ala, na fara aiki. To yayin da na fara aiki, na fara aiki a shekara ta 1995. Na fara aiki da Jami'ar Bayero University, kuma har yanzu na aiki a can. To da na fara aikin nan sai na ga cewar aiki ga rayuwa yadda take a zamani na yanzu ko tun na da na shekarun da suka wuce ba zai yiwu ba sai an haɗa da wani abu kamar sana'a. Tunda rayuwar nan ta tafi ko kana da karatu sai da sana'a. Kuma zan ci gaba da baku shawarar cewar ko me za ka zama a rayuwa, ya zama kana da wani abu da kake yi. Daga ƙarshe na shiga harka ta haɗa satellite, wanda a lokacin da muka na fara aikin satellite lokaci ne wanda a garin Kano iya mutanen da aka iya lissafa wanda suke da satellite ba su da yawa. Ba kowa ne ma yake aikin ba, ba kowa ne kuma ya iya ba. A lokacin ƙwarori ne ake ɗaukowa su zo su yi aikin, sai gidan wane da wane. To amma a haka muka ringa bin su tun wannan lokaci.
Ina maganan nan sama da shekara 30 ne, sama da shekara 30. To da haka muka fara wannan aiki har ya zo aka shiga zamananci. Tun satellite ɗin ma ba a santa ba, ana yin ta kwano a yanka a yi a haɗa, har ya zama na cewar an samu kamfaninnika da suka shigo garin Kano, wanda a lokacin kamfaninnikan da suka shigo akwai kamfani da ake ce mishi MFP, wanda yanzu gaskiya ba masa Kano gaba ɗaya. Su ne kaɗai suke haɗa satellite a Kano a lokacin. Sai dai ka je gunsu a zo gidanka a ɗau ƙaton kwano a construction ɗin shi a gidanka a haɗa shi sannan a haɗa maka. To daga ƙarshe aka sami irin su Gash Communication da Royal Telecommunication, sannan daga baya-baya su ABG su CNET suka shigo. To duk muna gwagwarmaya da su a wannan lokaci. Na zama kusan agent na duk wannan kamfanin da nake faɗa muku, ba wanda ba ne aiki na satellite. Za a kira ni in bar Kano har ƙasashen garuruwa kamar su Nijar, Togo, Kamaru, duk mun je mun yi aiki na satellite. Kuma alhamdulillahi har yanzu ana kan wannan abun ba a daina ba. Duk da ana aikin har yanzu ana kai ba a daina ba. Daga ƙarshe da rayuwa ta kuma canjawa, tunda harka ce ta abin da ake kira na fasaha, abu yana amfani da zamani. Yanzu da in kuka kula yadda ake karatu a da ba haka ake yanzu ba, yanzu komai ya koma da zamananci. To saboda haka mun canja rayuwar sai ta koma zamananci na kyamara da ta shigo CCTV, wacce da yawan ku ɗalibai na san kun santa. Ita CCTV aba ce wacce ake sa ta a gidaje ko ma'aikatu. Ita amfaninta a cikin harshen Hausa kamar tana amfani da kamar ana kiranta ne na abu ne na kamar surveillance, kamar abu ne wanda ake ajiye shi don lura da abu. Misali ka gina gida, kana gidan baka gidan, kana son ka ga me ke faruwa a gida, to sai ka sa CCTV. To daga nan na shiga wannan harka ta CCTV, ita ma na fara, na ɗau shekaru sosai ina yi, kuma wanda alhamdulillah har yanzu ana yi, har yanzu ɗin nan ina yin ta, duk da ina aiki a Bayero University yadda na faɗa, da kuma Maryam Abacha American University, duk wuraren da nake faɗa muku duk ina aiki a gun. Sannan kuma ina da office da nake harka ta installation na CCTV da sauran abubuwa. Saboda rayuwa ta canja yara, duk yanda nake faɗa muku da kuma yanda zan ci gaba da faɗa muku, rayuwa yanzu sai da abin yi. Ko mace ne kai ko namiji, a nemi abin yi. A nemi abin yi yana da amfani, zai taimaka rayuwa. Har yanzu a wannan shekarun ba mu daina ba mana, kuma yana taimaka mana a rayuwa, kuma ina jin daɗi, ina alfahari da shi. A yanzu yanda nake ɗin nan, in za mu haɗu da ku a cikin wasu ɗaliban ba za ku ɗauka ni ba ne. Zan iya tuɓewa ina aikin in yi in fito kuma ba za ka san ni ba ne. To zamani yanzu ya zo na harkar technology, wanda yanzu abubuwa sun daɗa faɗaɗa na ci gaba, wanda da za ka ga kyamara in ka ganta da a zamanin da, ita wannan CCTV da ake magana ba za ka iya ɗaukanta a hannu ba. To amma yanzu alhamdulillah, yanzu a biro ɗin nan da kike gani, biro yanzu da CCTV, glass da CCTV, links wannan da kyamara yanzu, links da kyamara yanzu. Yanzu sai in zo nan ina abu da ku, ina rikodin ba ku sani ba. To kun ga wannan abu ne na ci gaba da aka samu, kuma wanda duniyar a haka take tana daɗa ci gaba, kuma abin da ake so kenan. To abin da yake akwai da shawarar da nake bayar kuma abin da nake son daɗa nuna muku shine na harka dai na shi fasaha ta zamani yanzu da ake yi. Yanzu ana kan fasahohin zamani ne da yawa, kamar yanzu ita satellite, CCTV, kamar networking na internet, zuwa kamar harkar telephone na programming, na intercom, wireless, duk yanzu shi abin da ake kenan. Za ku ga misali yanzu a ƙasashen waje za ku ga abu ya faru, duk kuna ganin TV, za ku ga abu ya faru yanzu sai ku ji ana ai an yi kaza abu, amma ba a san wanda ya ba. To kun san ta yaya ake neman wannan abin? To ta CCTV.
Za a je a duba a ga wane ya yi kaza, to ya za mu nemo shi? Sai a je, tunda duk ƙasar waje in ka je, duk waje ko me kake yi, duk wani gu da ka sani akwai CCTV, akwai ta. Titi ne, gida ne, duk inda ka sani. Saboda haka ko me ka yi ana sane da kai kuma za a gano ka. To ta yanda ci gaban ya zo mana kenan. Kuma ko ga mu nan yanzu ƙasar abin da yake akwai kenan. Yanzu in kuka duba misali yanzu, to misali yanzu ko ga unguwanni in kuka duba yanzu, da kun san kuna ganin sola? Da ba a ganin fitilun sola, amma yanzu za ku ga ko ga suna ko ina. Yanzu duk wanda kuke karatu yanzu ku fita ko da za ku bi kan titi, duk za ku ga kyamarori an sa, za ku gan su. To duk wannan kyamarorin suna aiki, suna aiki. Akwai control room ɗinsu da ake yana nan. Duk abin da ya faru ana iya sani kuma za a gano abin da yake faruwa. Ko da kayin ka tafin to za a gano ka. To shi yasa harkar fasahar sadarwa take da amfani kuma take da fa'idar a riƙe ta. Musamman ku da kuke yara yanzu kuka taso, ina da kyau ana karatun a daure a haɗa da wani abu. Kar a zauna haka. Kar a zauna, a daure a riƙe wani abu da za a ringa ga harkoki nan da yawa kamar yadda na faɗa ɗin. Ko ka ɗau harkar gyaran satellite, gyaran sa haɗa shi, CCTV, networking na kwamfuta na internet, ko kuma magana ta wireless telephone da ake yi, duk ana iya yi. To saboda haka ga shawara ta ga ku yana da kyau duk da karatun da ake yi a daure a haɗa da wani abu wanda za a samu, domin harka ta fasaha yanzu fa ci gaba take yi. Yanzu abin yayi nisa, yayi nisa ba irin da ba ne. Yanzu misali, ɗan misalin da zan iya baku yanzu, kamar yanzu a China, a garuruwa a China yanzu. Yanzu misali akwai gun da yanzu tun daga airport a China yanzu in ka sauka, ba mutum ne zai maka barka da zuwa ba. Ba mutum ba ne. Kamar yadda mu nan in ka sauka a airport za a zo a ce barka da zuwa, a riƙe maka wani abu. To can yanzu an samu robot. Robot wanda ake kira kamar mutum butumi. To yanzu shi da shi ake amfani yanzu a duniya, an samu wannan ci gaban yanzu. Shi zai ɗaukan maka kaya, shi zai raka ka har ɗakin da aka baka ya je ya ajiye maka. Hatta abinci in kana so shi zai kawo maka oda. Shi ne kamar yanzu wanda za ku ji ana magana wannan AI ɗin, artificial intelligence. To an same shi yanzu, an samu ci gaba. An wuce irin wannan yanda muke a yanzu. An yi nisa a can. An yi nisa. Yanzu misali ina jin kuna jin ana akwai jirgi da ake magana wanda yake ba matuƙi. Za ku yi mamakin ta ya ake tuƙa jirgi ba matuƙi. To duk ci gaba ne na fasaha, na technology da ake samu na ci gaba, wanda da shekarun baya babu shi. Sai dai a sa mutane a jirgi su tafi, in na yaƙi ne su je su yaƙi su dawo. A'a, yanzu kana daga zaune daga nan zan controlling jirgi zai tafi Nijar, ya je ya abu kuma ya juyo ya dawo nan in dawo da shi nan. To kun ga wannan duk harka ce ta fasahar zamani. To sannan haka na biyu kuma, in abinci ka je ci a can, ba mutum ne zai kawo mana kan menu ba. Robot ne shi wannan mutum mutumin, shi zai to ya miƙo maka abin da kake so ka nuna masa, shi zai tafi kuma a yi maka oda a kawo maka. Kun ga ai an samu ci gaba. To me yake kawo wannan? Fasahar zamani, fasaha da aka samu ta zamani na yanzu na ci gaba. Duk yanda kuke tunani an samu ci gaba yanzu. Yanzu sai ka zo ka yi magana da mutum yanzu, misali za ku ji an ce ai an kai ƙarar mutum misali kaza kaza, to ya aka yi? To za ki ga misali an je, misali ina magana da kai kamar yadda na faɗa muku, links ne a jikina nan amma kyamara ce. Duk abin da nake ina recording ɗinka baka sani ba, wanda da ba a san da wannan ba. To kun ga wannan duk harka ce da ta zo mana ta fasahar zamani. To shi sa a rayuwa ni a kan kaina na riƙi wannan abin, kuma har yanzu ina yi kuma zan ci gaba da yi. Duk da ina da ayyuka da nake yi, ayyukan ba su hana ni yin wancan ba, saboda na san amfanin da nake samu ko har yanzu fasahar da nake daɗa samu akan wannan harkar ci gaban da ake yi. Ko kwanan nan na yi tafiya, na yi tafiya. Misali, na yi tafiya waje. Da na je wajen nan akwai abin da ya faru. Mun zo mun zauna. Ashe inda muka zauna akwai wanda ya yadda jaka a gun, wallet ɗin shi da kuɗi a ciki.
Saboda haka da muka tashi za mu taho, sai ya nemi wallet ya rasa. Ashe wani daga cikin ma'aikatan gun shi ya zo ya ɗau abar har da passport ɗin shi a ciki. Muka zauna, hankali ya tashi. Sai na ce, a to a zamanance muke yanzu fa, da fasahar zamanin nan, wannan duk abin da muke, mu je mu bincika mu gani. Muka kira wani, muka tafi control room ɗinsu, muka tambaya, to ga abin da yake faruwa. Abin da zai baku mamaki, ko minti 10 ba a yi ba, sai ga mutumin an ɗauko mana da abin da ya zo ya karɓa. To me ya ja wannan? Technology, fasahar zamani, fasaha ita ta jawo, wanda da babu, mun zauna a irin da, shikenan an gama, ba za a samu ba. To shi yasa harkar fasahar zamani take da amfani, kuma nake da daɗa yunƙurar da ku da kuke yara manyan gobe, mazanku da matanku, kar a zauna, kar a zauna, a shiga a yi sosai. Ga sunan da yawa wurare wanda muka yi, ga abokaina da suke da wurare da shauransu, wanda har koya ma yara suna yi yanda ake haɗa CCTV, ake haɗa intercom, ake haɗa satellite, solar, duk suna yi. To yana da kyau a ce kuma kun yunƙuro kun shiga an tafi da ku, domin abin yana da amfani. Tunda yanzu rayuwar ba irin da ba ne, yanzu da fasahar zamani ake amfani. Duk an canja yanzu, da fasaha ake amfani ta zamani. Idan kuma baka zama an yi da kai ba, to za a baka a baya.
Injiniya, da kana ƙarami ka samu damar yin karatun addini?
Eh, alhamdulillah, na samu ƙwarai kuwa. Domin tun ina ƙarami, lokacin da na yi karatu ma, na fara da makarantar allo ne, kuma sai da na yi sauka. Sai da na yi sauka. Sannan kuma makarantar dare na yi islamiyya. Don daga ƙarshe ma sai da ya zama na islamiyyar da na yi, sai da muka zama mu ne malamanta. Mu ne malamanta, sai da na zama ina ɗaya daga cikin malamanta a nan cikin unguwar da aka haife ni ta Sagagi. Wata makaranta ana kiranta Tarbiyyatul Aulad. A dalilinta mun buɗe islamiyoyi sun kai guda uku ma, wanda duk mu ne malamanta. Tabbas alhamdulillah na samu karatu na addini.
Injiniya, lokacin da kake firamare zuwa sakandare, ka riƙe wani mukami kamar head boy ko monitor haka?
Eh, a lokacin da nake firamare ban riƙe ba, amma a lokacin da nake secondary school na riƙe, tabbas na riƙe. Eh, na yi class rep a lokacin da nake secondary school, alhamdulillah.
Injiniya, shin tun kana ƙarami ne ko kuma kana firamare kake da burin ka zama injiniya?
Haka yake. Tun ina ɗan ƙarami, don akwai ɗan abin da na manta ma ban sanar da ku ba. Ni tun ina firamare ina da wani abu. A lokacin da nake primary school, idan ana hutu, nakan akwai wani abu da wanda da shi yanzu, amma ba irin wanda kuka sani ba. Abin haɗa shayi ne wanda ake ce mishi fronto, irin na da. Idan aka yi hutu nakan ɗan ɗauke shi in shiga cikin makaranta ina sayarwa aji, aji by aji. Saboda akwai masu zuwa irin kaman darasi na yamma, to nakan ɗauka in sayar musu. To tun daga nan na fara sha'awar harkar kasuwanci. Sannan tun daga nan na fara sha'awar cewar ya kamata in san me zan zama a rayuwa. Tun daga kan primary school na fara. Alhamdulillah.
Injiniya, a malamanka na firamare wanne ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Eh, alhamdulillah, a malamai na firamare da ba zan taɓa manta da shi ba har yanzu, Malam Bashir. Malami ne da yake koya mana Arabic a lokacin, amma Allah ya yi mishi rasuwa. A Kabara yake kuma bai jima da rasuwa ba, wanda har kawo rasuwarsa duk Juma'a zan je gunsa mu gaisa. Duk Juma'a in dai na je masallaci sallah zan biyo mu gaisa da shi. Wannan bawan Allah har gobe a rayuwata ba zan manta da shi ba, na irin yadda ya sa ni daidaita rayuwarmu. Ba ma ni kaɗai ba, duk kusan ɗalibansa. Ba na jin duk wani ɗalibi da yake a ajin da muka yi firamare zai manta da Malam Bashir. Sai dai fatan Allah ya gafarta mishi. A'a, yana tambayar da yana da kyau. Yana da kyau yayi.
Injiniya, me ya ja hankalinka ka zama injiniya?
Ina primary school nake da wannan ra'ayi. Har na zo secondary school. Daga secondary school na fara. Akwai wurare da yawa wanda yanzu duk babu su. Kamar inda na faɗa muku na farko, Gash Communication da Royal Telecommunication. Su wannan wuraren a lokacin suna koya yanda ake haɗa satellite. To a lokacin na yi rajista da su, na kuma yi karatu da su. Kuma banda wannan wurare akwai kamfaninnika Da suke koya harkar installation na CCTV satellite wanda a Lagos ne. Na je nan na yi kwasa-kwasai sosai wajen gu ya kai uku ma gaskiya, alhamdulillah.
Injiniya, a wata shekara zuwa wata shekara ka gama sakandare, kuma a wane abokanai ne ba za ka iya mantawa da su ba?
To alhamdulillah, na fara secondary school 1984 84, sannan na gama secondary school a 1989. Kuma akwai abokai wanda suna nan har gobe muna tare da su. Wasu daga cikinmu sun zama profesoshi, magana da nake muku, wasu sun zama injiniyoyi, wasu sun zama daktoci na likitanci, wasu kuma daktoci ne na ɓangaren ilimi na koyarwa na jami'o'i. Suna nan. Ko wannan wata da ya wuce na Disamba ɗin nan mun yi taro. Kusan duk shekara muna haɗuwa wanda muka gama secondary school muna wannan taron. Akwai abokai sosai da suna nan har yanzu wanda ba za mu taɓa manta da su ba, kuma ana tare insha Allah, alhamdulillah.
Injiniya, da ka gama secondary school, wani aiki kai kafin ka tafi wannan engineering?
Allah, da na gama secondary school 1989, na ɗan zauna kan jaraba ta fito. A lokacin na fara koyan wannan sana'ar da nake kanta yanzu. A 1989 na fara koyarta lokacin da na gama secondary school. Kun san da in aka gama secondary school kan jaraba ta fito ba irin yanzu ba, akan ɗan ɗau lokaci. To kan wannan lokacin na fara koyan wannan sana'ar a wannan kamfani da na faɗa muku na Ibrahim MFP da Royal Telecom wanda yake nan Zaria Road wanda yanzu ba shi ma, da Gash Communication da yake kan Zaria Road shi ma babu shi. To a lokacin muke tafe da abokai muke koyan sana'ar. Kuma a lokacin da nake koyan sana'ar na koma polytechnic, a lokacin na yi karatu na diploma insha Allah, duk a wannan ɗan lokacin.
Injiniya, a karatunka na diploma abin da ka nema shi aka baka?
Kwarai ku, alhamdulillah, abin da na nema shi na samu, domin a lokacin kwamfuta na nema, kwamfuta engineering, kuma shi na samu, shi kuma na yi, alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, wani ƙalubale ka fuskanta a karatunka na diploma?
Gaskiya alhamdulillah akwai ƙalubale da yawa, saboda a lokacin sai da na shekara ɗaya ma kan in shiga polytechnic. Ba kuma wani abu ba ne, saboda tsoro da na fara yi na yadda ake faɗan karatun polytechnic yake. To amma alhamdulillahi da na daure haka na shiga duk da ƙalubalen, kuma har na gama ban taɓa samun wani matsala ba. Har na karatu na diploma na gama ban taɓa samun wani matsala ba, alhamdulillah, masha Allah.
Injiniya, da ɗan ƙarfi da Allah, injiniya.
Injiniya, mun gode da amsa gayyatar mu da kai a cikin wannan shiri namu na Baƙon Ajinmu. Da fatan in mun gayyace ka a karo na biyu za ka zo saboda tambayoyinmu ba su ƙare.
Alhamdulillahi, masha Allah, in Allah da zan yi. Kuma nima abin alfahari na ne da har wannan gidan talabijin da rediyo mai albarka i gayyace ni na zo domin sada zumunci in ce wani abu a cikin wannan shiri. Insha Allah ko da yaushe ƙofa ta abu take, kuma ina alfahari, ina jin daɗi, ina godiya da wannan gayyata da aka yi, domin an martaba ni, an mutunta ni, an daɗa ɗaukaka darajata. Kuma insha Allah ƙofa ta buɗe take ko da yaushe, alhamdulillah.